Sabon kira ne daga Majalisar Dokokin Najeriya, inda ta sake matsa lamba kan gwamnati na buƙatar ta fallasa sunayen mutanen da ke ɗaukar nauyin ta'addanci tare da gurfanar da su a kotu. Wannan mataki ya biyo bayan rahotannin cewa gwamnatin ta fara sabbin dabaru don magance ta'azzarar tsaro a sassan ƙasar, kamar yadda gidan jaridar Punch ta bayyana. A cikin sanarwar, 'yan majalisar sun ce fallasa sunayen masu ɗaukar nauyin ta'addancin shine mataki mafi muhimmanci da zai takaita musu damar samun kuɗaɗe tare da katse hanyoyin da ke ba su ƙarfi a faɗin ƙasar. A gefe guda kuma, Majalisar Dattawa ta buƙaci a riƙa zartar da hukuncin kisa ga masu garkuwa da mutane da duk wanda ke tallafa musu ko yake ba su bayanan sirri. Wannan dai ya fito ne a yayin tattaunawar da suka yi kan gyaran dokar hana ta'addanci ta 2022. Sanata Adams Oshiomhole, Sanata Orji Uzor Kalu da Sanata Abba Moro sun jagoranci goyon bayan ƙudirin, inda suka jaddada cewa lallai lokaci yayi da za a ɗauki tsatsauran matakai kan masu tayar da tarzoma domin kare rayuka da mutuncin al'umma. Daga ƙarshe, majalisar ta amince da ƙudirin gaba ɗaya, tana mai tura shi zuwa kwamitoci huɗu na shari'a, kare haƙƙin ɗan adam, tsaro da leƙen asiri da harkokin cikin gida domin su gudanar da cikakken bincike su kuma kawo rahotanninsu cikin mako 2. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.